Addinin Musulunci shine addinin da ya fi dukkanin addinai kula da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma ba shi muhimmanci, wato a cikin karantarwar shi. Wanda yake bibiya Alkur'ani mai girma zai ga kalma ta zaman lafiya da kwanciyar hankali ta zo sama da wuri 27 da Allah yake magana akan zaman lafiya, wato wanda ake kira al'amn, wato kwanciyar hankali da natsuwa. Haka addinin ma na Musulunci an ciro sunan shi ne daga kalmar da ake kira assalam, wadda tana bayuwa ne zuwa ga zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan ne yasa addinin Musulunci ya fi dukkanin addinai ba da kula da muhimmanci ga zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya fi karantar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Idan mutum ya dubi Alkur'ani mai girma, zai ga ayoyi da dama waɗanda suke magana akan zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shi da kanshi addinin an ciro sunan shi ne daga zaman lafiya da kwanciyar hankali, wanda shi Allah shi ne Assalam, wato Ubangijin da yake ba da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Addinin kuma an ka ciro sunan shi daga wannan Assalam ɗin, aka sa mai Al-Islam, wanda shi ma yana bayuwa ne zuwa ga zaman lafiya da kwanciyar hankali da aminci. Mabiya addinin su ne Al-Muslimun, musulmai, wanda shi ma yana karantar da zaman lafiya ne, ma'anar tana koyar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. So Allah shi ne Assalam, addinin shi ne Al-Islam, mabiyan shi su ne Al-Muslimun. Allah shi ne Al-Mu'min, wato ayyukan addinin su ne Al-Iman, zaman lafiyan kuma shi ne Al'amnu, wanda dukkaninsu ma'anonin kusan ɗaya ne, suna karantar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Abin da sunan na addinin ma ya ƙumsa kenan. So zaman lafiya da kwanciyar hankali shi ne dai wannan abin wanda ta dalilin shi ne Allah mai girma ɗaukaka ya turo manzanni don su karantar da mutane wato zaman lafiya da kwanciyar hankali, su nesantar da mutane daga duk abin da zai iya razana ɗan adam ko kuma ya hana shi natsuwa ko kuma ya hana shi kwanciyar hankali.